Assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da sake sarar ku a cikin wannan shirin namu na musamman. A cikin wannan shirin namu na musamman mun kawo muku ainihin shirye-shirye har guda biyu da muka yi da Alhaji Jafaru Dan Zaria, wato shine shugaba a hukuman ainihin inshora na lafiya na nan jihar Kaduna. Kuma ya yi mana bayanai dalla-dalla gamsassu wanda za mu fahimci irin ƙoƙarin da ainihin gwamnatin tarayya take yi a ƙarshen wannan hukuma. A yau ina so duk wanda zai kalli wannan shirin ya yi ƙoƙari ya mai da hankali ƙwarai da gaske, musamman ma wanda ba sa aikin gwamnati, domin mafi yawanci suna tambaya na cewa su ba su da ainihin tagomashi ne a cikin wannan. A'a, za ku ji cikakken bayani yadda kai a matsayinka na mai tallar rake, ko kuma ke a matsayinki na mai tuyan kosai, ko kuma mai tuyan waina, ko a matsayinka na mai yankan farce, za ka iya amfanuwa da ainihin wannan batu na inshorar lafiya. Saboda haka a yau za mu ji. Sai dai a wancan shirin ba manta ba, mun ji yadda ainihin suka sami matsala da wani liman, inda suka je wani masallaci suka ji malam yana ta bayani dangane da cewa inshorar lafiya haramun ne da kaza da kaza da kaza da makamantansu. Babu shakka malamai mu suna ƙoƙari gurin ainihin ƙarfafa mu al'umma gwiwa gurin yin wani abubuwa ko kuma wasu abubuwa wanda ke sababbi ne idan gwamnati sun kawo. Wani lokaci kuma akan samu haka, malaman ba za su yi zurfin bincike ba, kawai sai dai su haramta abin ko kuma su nuna karhancin abin. Amma alhamdulillah, daga baya wa'insu daga cikinsu suna da sauƙin fahimta, da zarar sun ƙara baha, sun yi bincike, sun gane, sai sake zuwa kuma wannan mumbarin da suka yi bayani su ce, "Kai, wancan karan fa mun yi kuskure, wannan abu ya halatta kowa kuma ya je." To akan samu wa'insu daga cikin malamai masu haka, alhamdulillah. To yau za mu ji ƙarshen wancan labari, yaya malam ya gane ko bai gane ba, kuma ya lamarin yake. Saboda haka bari mu je mu ji ƙarshen ainihin wannan hirar namu na kashi na farko da ainihin shugaban hukuman inshora na lafiya na nan jihar Kaduna, wato Alhaji Jafar Dan Zaria.
Saboda me? Sadakatul jariya ne, masu lafiya ke taimaka mara lafiya, kuma ladan suna wajen Allah. To ka ji hanyoyin da muka bi.
Kuma ya ji yayi?
Ya kuma yi.
Yawwa.
Ya kuma yi. Yanzu magana muke maka, a Zamfara gaskiya ana samun ci gaba.
Zan so in ji objectives din, wato amfanin wannan shi duk da ka ɗan ambaci wa'insu ne daga
To amfanin shi na farko shine ya zama an taimaka ma mara lafiya, ya zama ba zai amfani da kuɗin aljihun shi ba, ya ɗauki abin da shi. Na biyu, a kare shi kuma daga catastrophic financial problem. Misali, kana zaune rashin ka san shi rashin lafiya ba zai baka notice ba, zai zo ne lokacin kana da kuɗi, baka da kuɗi, ba ruwan shi. To irin wannan rayuwa din an abin an kare ka daga shi, an kare kuma iyalinka daga shi. Sannan na uku, ya zama an waye gari an samu ingancin lafiya a cikin ƙasa, ya zama mutane suna cikin ƙoshin lafiya da ɗan kuɗi ƙalilan. Ko da kana nan ko baka nan, ka san cewa da kai da iyalinka an riga an muku rijista, kuma za ka je asibiti ba za ka biya ko sisi ba. Sai kuma amfani na biyu shine, a na rashin amfani shine mutanen ƙasa gaba da kamar na ga maka muna ma ma'aikatan gwamnatin tarayya ne. To daga baya da wannan gwamnati ta zo da 2019, sai Buhari yake ya za a ce gwamnatin ma'aikatan gwamnatin tarayya kawai, su sauran jama'a Najeriya kuma ya za su amfana? Sai aka ce mu koma mu je mu fito da su tsare-tsare. So da muka koma muka fito da tsare-tsare, yanzu mutum mai sayar da karas, mutumin da ke da shago yake sayar da provision, mutumin da ke ya yi ritaya daga aiki, mutumin da aka waye gari yana sassaƙe ne, duk wani mutum, wani sana'a da kake da yi, to yanzu za ka iya shiga cikin wannan tsari shi ma. Kuma 15,000 za ka biya a shekara.
A shekara?
A shekara kacal, kai kadai.
Kuma ka za ka zaɓa asibitin da kake
Asibitin da kake so, kuma the same benefit package ne da ma'aikacin gwamnatin tarayya, ba bambanci. The same thing, ba bambanci. Za ka amfana da shi 15,000 kai kadai.
Wato wani lokaci gwamnatin tarayya tana da kyakkyawan manufa da kuma tsare-tsare. To amma sai dai bai kaiwa ga talaka. Yanzu wannan bayan da kake, kar kai mamaki wani a yanzu ne yake jin wannan, bai taɓa sana a Najeriya aka wannan.
Kwarai haka yake. Kwarai haka yake. Saboda kamar na ga maka, wani lokaci mukan je gidajen rediyo, gidajen talabishin. A lokacin na zo nan jihar Kaduna, a gaskiya wata 6 na farko ban koma gida sai wajen bayan sallar isha'i. An muka tashi nan, abinda muka yi kuma, Mun je muna ta zuwa asibiti a masallatai. Tsakanin sallar magariba da isha'i za mu tashi mai bayani. Muna zuwa church church. Mun je church a nan Kaduna sun fi a ƙirga. Mun bi ta hanyoyin kuma ƙungiyar masu sana'a iri ɗaya. Misali, Kaduna akwai wanda ake ce ma spare part dealers.
Yes.
Suna da ƙungiyoyi wajen guda 11. Babu wanda ba mu je mun samu su mun musu bayani ba. Akwai ƙungiyar masu sai da motoci, mun je mun musu bayani. Akwai ƙungiyar ma ake ce musu National Union of Road Transport Workers.
Kafintoci.
Mun je mun haɗu da masu sai da handset ɗin nan da masu gyaran handset da dama, masu sana'a iri daban-daban.
Kuma sun yi amfani da wannan damar da suka
Kwarai ƙwarai. So wannan abin da muka yi a wannan lokacin a gaskiya ya kawo mana ci gaba ƙwarai, saboda a yanzu aka waye gari kowane wata akalla ka ba mu samu ba ka samu mutum 100, 150 da suka rijista. A kowane wata za mu samu mutum 100. Sannan bayan haka kuma muna zuwa irin private school saka, makarantu masu zaman kansu, malaman makarantar su ma ya musu rijista. So makarantu da dama su ma sun karɓi wannan abun hannu biyu. And mun kuma je wajen irin kasuwanni, irin officials na kasuwanni, Sheikh Gumi Market, waye da sauransu, mun yi meeting da su, su ma za ka tarar suna zuwa. Sannan mun kuma zauna mun yi identifying ɗin irin mutane masu hali, mun bi ta hannunsu, mun bi ta hannun 'yan siyasa, ka gane ko? And masu hannu ɗin za ka ga mutum ɗaya ya biya mutum 1000.
To ko shi ne wannan tsari na da ga rubuta kishi?
Shine.
Yawwa.
Shine.
Yana so ka ɗan ƙara ma haske akan
Shine. Shine. So wannan tsari ɗin na mutane ne wanda ba ma'aikatan gwamnatin tarayya ba, ba sa karɓar albashi. So wayannan mutanen kuma, kamar yadda gaya maka, mutane ne masu sana'a na hannu, su ne ake ma wannan program ɗin. Sannan idan ka zo za ka yi wannan program ɗin, ba mutum ɗaya, dole za ka zo ne ku uku. Amma in ka zo kaɗai, za ka biya kuɗin mutum uku ne. 15,000 za ka biya 45. Amma in kun zo ku uku, 45 ɗin nan ku uku, kowa sha biyar biyar, amma babu limit zuwa sama. Ka gane ko? Akwai wannan GSHIP ɗin, G ɗin yana maganan group, I ɗin yana maganan individual, sannan F ɗin yana maganan family package. To SHIP ɗin kuma Social Health Insurance Program.
Kamar yanzu ni zan iya da abokan aiki na biyu.
Yawa.
Ni da su biyu.
Ku zo tare, sai ku zo ku rijista ku
Kowa sai biya 10,000.
Ko kuma da kai da matanka da ɗanka guda. Ko kuna da yara guda uku, huɗu, kuna ku zo kowa sha biyar biyar, sai ku rijista. Amfanin shi shine, mutum ba zai san amfanin wannan tsarin ba sai ka je asibiti a matsayinka na private patient. Misali, matanka za ta hawa, an ce ka aje 150,000 za a mata aiki.
Kila ma babu.
Babu shi. Ƙarshe da ga mutum ya je masallaci ana neman taimako, ko ka je wajen unguwa kana neman taimako wajen masu hali da ke unguwa. To 150 ɗin nan, in kai mutum 10 za ka yi ma rijista da shi. Kuma in dukkan su mata ne, kowa zai je ya haihu a lokacin da za ka tarar duka 15,000 ɗin ya biya buƙata. Amma zuwa ɗaya, mutum ɗaya ya ci 150,000. Akwai wani mutum da ke nan da Malali, muhalli ake ce mishi, yana kamfanin muhalli. Shi wallahi mutum 17 ya zo ya rijista, family shi gaba ɗaya. Yake dan Zaria, muna zuwa Garden City ne. Ya ce wallahi zuwa ɗaya mutum ɗaya sai ya ci 300,000. Zuwa ɗaya a kwanta asibiti kwana 2, kwana 3, ya ce sai ya biya 300,000. Amma tun da ya ji labarin wannan program, ka duba mutum 10, 150,000 a shekara. Kuma mutum ɗaya zai iya zuwa asibitin nan sau 1000 a cikin shekarar nan. Duk yana cikin abin da ɗan ba za ka biya sisi ba. So bisa da abubuwan da muke
nuna. Amma zaka ji a cikin irin bayanan naka sai ga kamar kila ko gwamnati tana shiga ciki. Saboda a misali a albashin mutum ake cire kawai kashi 5, gwamnati ta ba da To sai ga kamar kila kuɗin da gwamnati ita ke cikawa.
kashi 10. A'a, ai kamar yadda muka bayani.
Yakan kai?
Eh, ba bayan da ai shi sa ne muka bayani. A misali, ma'aikatan gwamnatin tarayya mutum miliyan 1 ne. Babu yadda za a ce miliyan 1 nan sun rashin lafiya. Ka gane ko?
Amma wani zai rashin lafiya wasu goma.
Eh, na sani.
Abin da nake abin Abin da na hararo Kenan yanzu.
Na sani. Na sani. To ai abin da ke faru na maka bayani kuma, kowane rashin lafiya akwai farashin da muka sa mishi. Muka kayyade mishi. So ba magana sun ka je sau 10 ɗin nan, farashin da yana nan dai.
Ka gane abin ganin ko?
To amma Kuma akwai manyan manyan wasu ayyuka wanda yake kuma suna cin kuɗi.
ba canza. Eh, akwai.
Kuma gwamnati take.
Akwai, ba gwamnati bane, ai kuɗin ta aiko mana da shi. Wato abin da nake suka fita shine kuɗin da ake turo mana da shi da kuɗin da kuma su waɗannan masu zaman kansu suke biya. Ka gane ko? Sannan na GHIP ɗin nan, to idan aka sa shi a cikin ƙwarya guda ɗaya, kamar na ga maka bayan muna biya wata 3 kafin lokacin ma rashin lafiya ya zo. To wannan kuɗin muka biya shi ke ake amfani da shi. Idan ka je misali, bari in baka misali, da muka je ABU, akwai abin da muke cewa utilization indices. Muna so mu san a asibiti mutum nawa ne suka rijista da su, sannan mutum nawa ne ke zuwa asibitin a wata ɗaya. ABU Shika da muka je, suna da wajen mutum 18,000 da suka rijista da su, amma da muka je sai muka tarar akalla a rana mutum 100 ne ke zuwa asibitin nan. Dubu 18. In kai multiplying ɗin mutum 100 nan by 30 days, zai baka 3000. Mutum 3,000 ne ke zuwa cikin 18,000, amma mun biya kuɗin rashin lafiyar mutum 18,000. Ka roga abin ko? Mun biya kuɗin rashin lafiyar mutum 18,000, amma mutum 3,000 ne ke zuwa a cikin wata ɗaya. So kai imagine kuɗin da aka baya na watan 18, ai zai ɗauki, zai taking care ɗin mutum 3,000 nan ne. 15,000 ba su zo asibiti ba.
Gaskiya ne. Ranka daɗe, saboda yanayin lokaci akwai tambayoyi wanda za mu yi shi amala. Sai a shirinmu na gaba za mu daura abin da ya shafi shi kanshi talaka, musamman ma wannan ɓangare da ke na masu zaman kansu haka, ko mai faskare ne, hatta mai kosai ita tana iya zuwa da makamantansu.
duka, kowa
Sannan kuma da matsalolin da ake fuskanta a asibitoci lokacin da mutum ya tafi din, don mun dan tsakuro ne kaɗan a cikin bayananka. Enrollees suna fuskantar matsaloli da dama, ba za mu bijiro muku da wa'insu daga ciki a shirinmu na gaba wanda za mu bayyana muku, sai mu ji wani irin matakai kuke ɗauka, duk da ka ba da misali ma da wani da aka rufe asibiti na wata 6 da makamantansu. Za mu iya cewa mun gode ƙwarai da wani lokaci da ka ba mu.
To, alhamdulillah.
Kuma wannan bayanai da kai mana, muna fatan talakan Najeriya zai ji kuma zai amfana ƙwarai.
Insha Allah, insha Allah.
Masha Allah.
Mun gode, Allah saka da alheri.
Masu kallonmu, na tabbata musamman ma waɗanda ba sa aiki aikin gwamnati sun fa'idantu ƙwarai kuma sun ji daɗin cewa kai ma, ke ma, ku ma, mu ma za mu iya zuwa mu yi wannan inshorar lafiya, na kowa da kowa ne, ga kuma adadin ababen da za mu iya biya. A kasance tare da mu a shiri na gaba inda za mu bijiro mishi da tambayoyin da kuka rubuto mana domin ya amsa mana, a samu ƙarin haske, domin wani lokaci tambaya mabuɗin ilimi ne. A nan ne zaka ji wasu bayanai ma wanda lokacin da kila ake yin lecture ko ake wazi ko menene ba a yi su ba. Godiya ta musamman ga Maryam da ta riƙe mana kyamara, Salisu Umar da na shirya na gabatar nake cewa a cigaba da kallon Salinga TV, ana sharing din videos ɗinmu, ana commenting, ana liking. Mun gode.